To abinda ya sa maza suke ƙara aure biyu ne. Ɗaya na ɗabi'a da Allah ya sa. A ɗabi'a ita mace tana da ƙwai wadda take ƙyanƙyasa. Har ta gama rayuwarta ba ta ƙyanƙyashe wanda ya wuce 400. Shi sa ita mace tana iya bushewa. Wun ita mahaifa Allah ya ce ya san mata hamilu kullu unsa wa mata gidul arham wa mata zdad. Karuwarta da raguwarta akwai lokacin da Allah zai ce da mahaifa ta waƙafi tsaya, sai ta bushe, mace ta daina al'ada, shikenan ta wuce. Ba ta ƙyanƙyashe abin da ya fi 400 har ta gama rayuwa. To shi kuma namiji nasa a lokaci ɗaya in ya fita sai ya fidda miliyan 20. In zai fidda miliyan 20 ma ba zai haihu ba, domin sai ce ba shi da taki, sai an samu fiye da haka. To ga akwai bambanci a tsakaninsu ta wannan fuskar biologically. Sannan ita daga lokacin da ta kai 40 ta ɗora ta kai 50, to sai kuma ta daina al'ada. To daga magana juna biyu babu ita, sai dai wadda Allah in ya so zai nuna ishara ana yin wannan. Wanda munan a fage akwai cikin kakannin mu akwai wacce sai da ta haura shekara 100 kuma ta yi aure ta haihu. To in ba irin wannan ba, ba za ta yi ba. To saboda haka shi kuma yana da damar haihuwa. Wannan rarar da yake da ita, ita ta daina, shi kuma zai iya ci gaba da haihuwa. To sai iya auren wacce bata kai shekarunta ba, saboda wannan damar da yake ta ƙara ƙarasawa. Wanda shine na ɓangaren wato ginin halitta da kuma shari'a. Na biyu, wani Allah ya sa masa sha'awa mai ƙarfi, kuma lokacin ba wa'insu bayi da da ake da sadaka za su sauke wannan. Sannan shi kuma a yadda ya je aikata alfasha ba. To in ya samu irin wannan wani, to wannan ne zai sa shi ya ƙara aure. To sai na uku, wani ko mata ita ce take sawa. Mafi yawan ni a inda na fahimta, duk inda ka ga mai gida a yau ya aure, to mata gidan ce ta tura shi. Kaɗan ne wanda matar gidan ba ita ta tura shi. Ta ina take tura shi? Ta barankan barankan, ta ƙi biyayya, ta ƙi tsafta, ta ƙi komai, ta lalata al'amura. A kuma dinga ziga ta kar ta ba shi dama ya sake da ita. Shi ko yana da buƙata, in lalatacce ne sai je kama matan kawai sai lalace, in kuma na kirki ne sai ya aure. Wani idan ya musguna mata ya akwai wanda na sani a nan, shekararsa 60 da matarsa, kullum an haɗu da masoya sai ce Allah ka hore mu ko kuturwa na aure don mu musguna wa wanci. Daga jin wannan kasan baya zama da ita. Ya ce ba ni da buri a rayuwata illa dare in ce mata wancan alaba mu alheri ta ɗakin wata. To ga wannan in yi aure ita ta kora shi. Da yawa mata sukan zo su ce miji ya yi buri su ya kaza, ce a'a gwano ba jin warin kansa duba a ɗaki, a sutura, a jiki, a baki, gyara. Wata sai ta dace ce ashe abin daga gurina ne. Ya ce mai hankali ne da nutsuwa zai ciwo ya rabu da ke tunda baya jin daɗi ke kuma ke fahimta ba. To mafi yawan abin da yake haifarwa sai sa daga gidan karuwai kwala sai ce wannan gidan matan aure ne suka dasa shi suka dinga masa ban ruwa ya yabanya. Abin da suke a gidajensu shine ke tura mazaje su yi wannan. Saboda haka mata su lura da wannan, in za su dinga riƙewa suna kyautatawa, babu wani abu da zai musguna miji in ya aure ta da farkon Allah da kyar zai tunanin ya aure wata. Amma in akwai wayannan abubuwan da zige-zige da ake musu, to zai yi aure wata kuwa. To wannan shine abin da yake jawowa ni a fahimta ta. Wato shi ƙarin aure wani abin kaddara ce Allah ya rubuta sai an yi, bayan da za a yi sai hakan ta auku. Amma a ƙa'ida ta shari'a Ba a yin ƙarin aure sai da dalili. Mutum waccan ba ta iya gamsar da shi, shi kenan. Ko kuma da yake Ubangiji ya tsara shi namiji husubarsa ta kan fita mace, dan ita nata kwan har ta gama rayuwarta ba ta ƙyanƙyashe ƙwaya 400, shi ko a fita ɗaya na fidda sama da miliyan 20. Sannan ta kai 50 sai ko ta haura ko ƙasa da ka sai mahaifar ta tsaya, shi ko sai hau 90 ya wuce yana iya haihuwa. To in suka tafi a haka, ita ta tsaya shi ko yana da dama, to nan dama haihuwa a rarar an yi asararta. A wajen shari'a ake duba a nitse. To dole ya auri wadda bata kai shekarunta ba don ya kammala wannan abin da Allah yake so na haihuwa. To irin wannan ake, amma sai ya zama yana da kyakkyawan niyya. Dan mace a gida tana musguna masa ko tana kaza, kai ya ce zai auri wata dan ya samu sauƙin wannan abin ya rama, a'a, sai dai aure ta saboda Allah. In ba haka ba sai ya jarrabe shi da waccan da wannan. Abin da nake jan hankali kenan mu kula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.